Auzu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Wai ni abin da nake kallo, dan Allah da Annabi, wai da mutane, ainihin mutane suke son wai mutum ya wulaƙanta, ya wulaƙanta, ya lalace, bai da tasiri, bai da amfani. Wai mutane za su samu? Wai dan Allah mutum ne zaka samu in mutum wulaƙanta, mene zaka samu? Ni abin da nake so mutum ya faɗi, dan Allah da Annabi, in mutum wulaƙanta me za ya samu? Wallahi in ka ce wani mutum zai wulaƙanta, wallahi kamar ka cire shakka, in ka ce wani mutum zai wulaƙanta gaba ɗaya, ka cire shakka gaba ɗaya duka ƙabila ku za su wulaƙanta ne. Kamar yanzu abin da ke da kwai gobara da kuke son ni dole sai na wulaƙanta, dole sai kun ga bayana. Ni ta yanzu mutane daga ma bayan suna da yawa, kuma ba ni ne wai ko wani sihiri ko mene ko, wallahi daga Allah ne, mutane daga bayan suna da yawa. Kuma ba ila shakka wannan abin har illa ma sha Allah yana tabbiya ku kenan, har gaban Allah wannan abin yana tabbiya ku kenan. Tunda dai ku kuka ja makan ku wannan, dole ku ta ganin wannan fitina, ba na cakira ba na wani, inda mutum ya shafi gobiri to wannan abu kawai gaba ɗaya ya shahi shi, sai dai ku riga ku haƙura. Kuma da ku nake, inda nake akwai ku, can akwai ku, kowane akwai ku, da sai dai ku haƙura. Wannan abin da ya riga ya faru tsakanin da ku.